Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na Daura har da
To madalla, jama'a masu kallon mu cikin wannan shiri na Bakan Gizo, ina muku barka da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da ke zuwa muku akan wannan tasha a irin wannan lokaci a kowace rana, a inda shirin namu yakan zo ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Muna fata kuna nan lafiya kuma ana nan kusa da akwatin talabijin domin ganin shirin namu na Bakan Gizo a wannan lokaci. To a shirinmu da ya gabata mun ɗauko muku labari ko kuma in ce mun kawo muku tarihi na wato inda ake samun Tudun Wada, wato muka ɗauko abin da shafi Tudun Wadar Zaria. Menene yasa akan samu Tudun Wada? Kun ji a wancan shirin namu. A yanzu haka wakilanmu sun leƙa wato wani wuri da ake kira Nasarawa, ita ma kanta unguwa ce. To bayan ma unguwan tukuna akwai garuruwan da muka sani waɗanda ake kiransu da Nasarawa, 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 da mun san akwai jiha ma ita kanta wanda take Nasarawa. Akwai Nasarawan Eggon, akwai Nasarawan Toto, sa'an nan akwai unguwa Nasarawa a Kaduna. A Kano ma, jihar Kano, akwai ita ma unguwa Nasarawa. To a don haka wakilinmu El Mu'az Adamu ya leƙa Nasarawan Kaduna, wato unguwar Nasarawa da ke Kaduna kenan, don jin shin yaya aka yi aka samu wannan unguwa ta Nasarawa, kuma menene dalilin samun ita kanta Nasarawa. A don haka bari mu bi wakilinmu El Mu'az mu ga irin rahoton da ya shirya mana akan Nasarawa. El Mu'az, gare ka.
Idan mai sauraro yana biye da shirin Bakan Gizo, zai iya tunawa a baya mun kawo mishi tarihi akan Tudun Wada, da kuma bayanai akan yadda aka samu sunan Tudun Wada da kuma alaƙar Tudun Wada Zaria da sauran Tudun Wada da muke da su a arewacin ƙasar nan. To wannan fili da kuke kallo ko kuma gine-gine da kuke kallo yanzu a akwatin talabijin ɗinku, wani wuri ne da ake kira Nasarawa. Na san mai kallo zai mamaki yadda muke ɗauko sunayen wurare, tabbas haka ne. A arewacin ƙasar nan ana amfani da wurare domin a sa musu suna, kuma sunayen suna da tasiri domin wasu dalilai da suka faru. Wannan wuri shine ake kira Nasarawa, kuma Nasarawa Kaduna. Duk da cewa na san akwai Nasarawa a ko'ina, ko kuma mu ce kusan yawancin garuruwanmu na arewacin ƙasar nan suna da Nasarawa, domin kuwa akwai Nasarawa a Lafiya, sannan kuma akwai Nasarawa ma a Jos, wato Plateau kenan. Akwai Nasarawa a Kano, kai kusan kowane gari ma in dai ta bunƙasa tana da Nasarawanta. Shin ko menene dalilin da yasa ake kiran Nasarawa? Dalilin da yasa shirin Bakan Gizo kenan ya muku bincike kuma ya kawo muku tarihi akan wannan gari, wato Nasarawa Kaduna, ta yadda za ku ga inda wuri ya bunƙasa, a inda kamar yadda muka kawo muku tarihi akan Tudun Wada, ita ma Nasarawan akan hakan ya faru. Domin ko bunƙasan jama'a ne da kuma sunan wani wanda ya kasance shine jagora wanda ya fara buɗe wannan wuri, ta yadda kuke kallon wayannan gine-gine wanda suke a zamanin da gonaki ne ko kuma mu ce filaye ne wayanda daji ne kawai na Allah, amma daga baya sakamakon bunƙasan jama'a kowa ya zo ya kuma samu mahallin da zai gini yadda kuke kallo a yanzu haka.
Dai Nasarawa Kaduna ta kasu kashi-kashi ne, domin ku akwai wurin da muhallin jama'a ya fi yawa, inda kuke kallo a yanzu kenan. Sannan kuma akwai inda kasuwa take, inda kuma jama'a suke da harkokinsu kenan na yau da kullum domin neman abinci. Baya ga kasuwa, akwai wurare kuma da suka bunƙasa su ma, domin kuwa a baya an ci gaba, domin ga gine-gine nan da kuke kallo na muhallin jama'a. Sannan kuma akwai sauran dazuzzuka da suke kewayen garin na Nasarawa. Domin ko ma'aikatu ne manya-manya, wato masaƙu da ake ji da su a arewacin ƙasar nan aka buga su domin kuwa su dinga buga mana kayayyaki, wato sirrinmu da muke sawa domin kare tsiraicinmu. Su dai wayannan wurare an yi su ne musamman domin yin ma'aikatu, domin kuwa an keɓe su ne domin yin manya-manyan ma'aikatu, gine-gine, ba wai domin zaman jama'a ba. Kamar yadda mai kallo zai ga wurin yake shiru, sai dai manya-manyan katangu da kuma manya-manyan ƙofofi domin shiga da fitan manyan motoci wanda suke shiga da kayayyaki su fita da su zuwa wasu wurare. Lallai Nasarawa ta ci nasara, domin kuwa ga wuri nan ya bunƙasa, kuma baya ga jama'a har da kamfanoni da ma'aikatu domin jama'a su samu abin yi. Ku kasance da shirin Bakan Gizo, sannan ku biyo mu domin ku ji bayani akan ta yadda aka samu suna Nasarawa da kuma wane ne asalin wanda ya kafa shi wannan wuri na Nasarawa. Ku kasance da shirin Bakan Gizo.